أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya bamu wannan rana mai cika da yawan albarka, rana ta Atani, ya dace da azumi yau kwana 3 shekara 1443 a hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kasar Makka zuwa kasar nan na Madina. In ban manta ba, a wata na Abrilu yau yana kwana 4 shekara 2022. Rana Atani kamar da na gabatar, za mu yi karatu na bangaren safiya kamar da muka dau alkawali in Allah su ya yarda muddin ranmu na tare da mu ba abin da ya ainihin sare mu, to za mu ainihin zauna irin wannan lokaci don mu dinga ainihin karatu muna samun sokaci game da Alkur'ani. Na ce muku bai a yi rayuwa ba da Kur'ani ba, shi sa in ba Kur'ani ba rayuwa, shi sa kamar duniyar ma da tanka, duniyar da kanta Ba ta samun walwala da ainihin jin daɗi a lokacin da ba Kur'ani a cikinta. Amma Kur'ani ya ainihin samu mazauni a cikinta, to she ga kamar dukkan ababa da Ubangijin Allah ya ainihin so ta tafi a duniya, she ga an same ta ba tare da matsala ba. Jiya a daidai wannan lokaci, masu saurara na masu albarka, Ubangijin Allah ya kara muku, in ba ku manta ba, mun yi magana game da ainihin sahabban Manzo alaihi salatu wassalam, irin kan da Kur'ani ke ainihin ta'sirantar da su da ainihin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai bi ma'ana son su da Alkur'ani ya fi son su da duniya, khilaf su mu. Shi yasa kaga suna fama, to Kur'ani ne. Har ya zo ya kai ɓangaren saukan wahayu na yau da kullum, ba wanda ke son a ce shi kuma ya shiga cikin wani hali da bai burge ba. Shi yasa yana ainihin fama a ce duk wahayi da zai sauka tare da shi wahayin ta sauka, yana wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake wannan hali. Bisa kan haka, ya ku al'ummar musulmai, har ya kai Umar bin Khattab da sauran sahabbai suna dokan abota ne su raba kansu, wani ya je aiki, shi wani ya je wurin Manzo alaihi salatu wassalam ya je karɓi ilimi. Kashe gari, shi wanda ya je aiki jiya, yau shi ya je makaranta, wanda ya je makaranta jiya, yau shi ya je aiki. In sun maranta, shi su raba dukkan alkhairi da aka samu daga can da nan. To, wannan shine hali da waɗannan sahabban ƙwarai masu daraja suka ainihin tabbatar da rayuwarsu a kai har suka hadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a can sararin samaniya. Ubangijin Allah ya samu kuma mu samu kanmu cikin wannan hali, albashin mu bi ainihin hanyar nan nasu. Yau za mu yi karatu game da ihtimamu sahaba bi adam al-ikhtilaf fil Qur'an. Sahabbai sun kai matukan son ainihin rayuwarsu ya je daidai, sa'annan kada su samu saɓani a cikin littafin Allah madaukacin sarki. Wanzur kadhalika ila mawaqifin ukhra kathira tubayyin lana hadha sha'n. Malam ya ce ku dubi wanga ainihin janibi kuma za ku ga kamar lalle kan Ubangijin Allah ya sa Qur'ani tana bayyana mana wannan sha'ani mai girma. Faqad kana al-Qur'an huwa alladhi yulfitu al-anzar. Qur'ani shine abin da ake ainihin kai mai ido da lura da izina. Wa huwa alladhi yuhaddidu al-mawaqif, shi ke nuna ainihin matsayi da duk abin da ya daidai. Fa fi sahih al-Imam Muslim anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisi ya zo ingantacciya a cikin littafin Imam Muslim a gun Umar bin Khattab, Allah ya kara mata yarda. Wa Umaru lahu qisasun kathiratun fiha. Umar yana da kissosi da yawa ba kadan ba. Umar yana da kissosi da yawa ba kadan ba a cikin yau da kullunsa, wanda ya daidai da Alkur'ani, kuma ɗaukaka ne ga Umar, Allah ya kara masa yadda. Qal, ya ce, sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra surat al-Furqan. Umar ya ce, na ji Hisham dan Hakim yana karanta Suratul Furqan, tabaraka alladhi nazzala al-furqana, zuwa ƙarshe. Ya ce da na ji yana karanta, fa idha huwa yaqra'uha ala ghairi ma aqra'aniha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce karatun da shi yake yi ba wanda Annabi ya karantar da ni shi Amr bin Hisham ko Hisham bin Hakim yake yi ba. Wa ta'ammal fi kauni alladhi aqra'ahu iyyah huwa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka ji magana da ya ce wanda ya karantar da ni manzon Allah ne. Ashe wannan na nuna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke karantar da sahabbansa, shi ke ba sahabbansa Kur'ani, ba makiyaci ba ne, shi ne malami na da'awa, shi ne malami na karantarwa, shi ne shugaba na soja, shi ne kaza, duk wani ɓangare na ɓangarorin rayuwa duka Annabi ba makiyaci ba ne. Yana wurin in za a tuka dabba ne gaba gaba yake, ya iya tuka doki, alfadari, jaki, ko menene, gwani kuma ne cikin tuki, yana zama ya drive abinsa ba tare da wani abu ba. In an kai wurin yaki kuma yana gaba gaba a sadara, gaba gaba yake ga yaki, bai tsoron ainihin makiya, inda suke wuni ya gunu guni, nan kake samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shugaba ne mai zama ya tura a tai a yi ba, in an samu alkhairi ne shi ce ku kawo, mu ne manya. A'a, da shi ake komar a cikin kai da kawowa, har da cikin gina masallatayyansa. Kun gani ana daga tubali, Annabi kuma na dagawa, har ya kai ranar da ubansa babba, Abbas kenan, yana ce masa ka zauna, mu mun yi maka. Annabi ya ce a'a.
Ya ci gaba da yi, suna yi haka. Ranar Khandak ana bugen rami, za a tone rami, Annabi ya ci gaba yana yi tare da su har ya kai ya ce duk inda aka kai aka kasa, to ni ne dozan wannan abin, ku kiraye ni, zan zo shi na rugurguju da shi. Haka kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci gaba da yi a cikin wannan kai kawo da famansa. Shi yasa bayan Allah masu cika da yawan albarka, wannan shine daidainin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin kai da kawon shi, cikin halinsa na yau da kullum. Abin da ke da ban sha'awa nan shine da Umar bin Khattab ya ce kan da Annabi ya karanta mini na san Suratul Furqan, ba haka Hisham bin Hakim yake karantawa ba. Fa idha huwa yaqra'aha ala ghairi ma aqra'ani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kana Hisham yusalli, ya kasance kuma wannan karatu da yake yi cikin sallah ne. Qala Umar, Umar ya ce fakittu usawirahu fi salah, kadan ya rage da na so in yi kamuwansa, in yi babbaku da shi a cikin sallah, don yana sake anin sallah ko yana sake anin Qur'ani. Kada an yaqta alaihi salata li yunkira alaihi hadha alqira'a, ai kadan ya rage zai rabe shi da sallansa don ya hana shi wannan karatu da yake ya je yana yi, li'annahu talaqaha 'anir rasul wa indahu minha adam ilmun wa bayyina. Shi yasa wanda shi ya karɓi wurin manzon Allah ne direct, Umar kenan ya karɓi iya karanta Suratul Furqan, ya koyi shi a bakin ma'aiki, kuma ba haka ma'aiki karantar ba, shega Hisham na karanta shi wani karatu daban. Fantazartu hatta sallam, ya ce shi ne haƙuri har ya gama sallama na sallansa. Falabbaitu biridaihi, shi na zo na ci kalar rigansa, na kama shi da wuyansa haka. Wantalaktu bihi ajruhu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na riƙe shi ina jansa, na kai shi har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakaza kana Umar, dama Umar kowa ya san sa haka ne. Wa hakaza kana hirsuhum alal Qur'an, haka kuma ni famansu a samu rashin dauda a cikin Qur'ani, haka halinsu yake. Ba su so Qur'ani kami dauda kamar kan da Taura da Linjila suka kamu da yawan dauda, aka sassake ababa aka bar ya daidai da kan da suke so. Wa Allah yughayyira wa Allah yudkhala fi wala yuzadu alaik, ba su son a sake wani abu, ba su son a shigar da wani abu, ba su son a kara wani abu. Wa fi hadha qasasun ajiba wa amthilatun kathira, a cikin wannan mamakayya ne masu yawa, kuma akwai kisosi irin wannan da yawa. Qala falabbabtuhu biridai wa akhadtu ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ja shi zuwa ga manzon Allah. Fa qultu ya Rasulullah, shi nace ya ke manzo alaihi salatu wasallam, inni sami'tu hadha yaqra suratul Furqan ala ghairi ma aqra'tani, na ji wannan yana karanta Suratul Furqan ba irin kan da ka karantar da ni ba, yasa na ci kalansa na jawo sa domin in nuna masa irin abin da ya kamata a ce an same shi yana yi, kada ya dinga fadawa cikin irin waɗanga kurakurai. Kadan ya rage ma da na son in yi mai babbaku a lokacin da yake karanta ka. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam arsilhu ya Umar. Umar na magana duka da manzon Allah ya ci kalan shi yana riƙe da shi, bai iya murmushi. Nan she manzo ya ce ya kai Umar ka sake shi. She Umar ya sake shi. Bayan Umar ya sake shi, sha Nabi ce iqra ya Hisham, karanta ni ma in ji. Fa qara Hishamun, she Hisham ya karanta abin da she yake karanta. Umar na shumar ce kaji ko manzon Allah. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sha Nabi ce masa hakaza unzilat, kan da ya karanta nan Hisham ya karanta haka aka saukar da ita ya kai Umar. Shi Umar ya ce ni ba aka karanta da ce ke makarantan ji. Fa qara Umar, Umar ya karanta shi ce hakaza unzilat, ke ma kan da ka karantan haka aka saukar da shi. Innal qur'ana unzila ala sab'ati ahruf, an saukar da Qur'ani bisa kan haruffan karantawa ta halshi bisa ga anin bakwai. Ina da wanga bayani da na yi, idan ka je can Mirathul Qurra zaka samu me ake nufi da wannan. Shi san ka je cikin YouTube ko ka je cikin Facebook zaka gane shi yana nan a rubuce wurin, ya danganta da ababa da ake nufi da sab'atu ahrufin, wanda wannan lokaci ba ta ba mu dama mu faffasa su. Bayan Allah, bayan wannan i'tina'i sahaba radiyallahu anhum bi jam'il Qur'anil Karim. Zan je da ku wani gaba kuma irin fama da ce ku ce da ƙoƙari da so da anin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu girma masu daraja suke ma Alqur'ani mai girma. Me ya faru? Ku saurara don ku ji. Fi sahihain, an samu cikin sahihain Bukhari da Muslim, anna Umar qala li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, cewa Umar ya ce wa Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda, inni ra'aytu al-qatla qad istaharra bil qurra yawm al-yamama, Ya ke Abubakar, na ga kamar lalle kan kashashshun mutane da aka kashe ranar yakin Yamama, shine mahaddatan Kur'ani, an kashe su sosai sosai, ba irin na yara ba. Wa inni akhsha an yastahirra bihim alqatl fi almawatin fa yadi'u kitab Allah. Ina shakka, ina tsoro kada kashin ya ci gaba da haka, a zo a wayi gari ba mahaddatan Kur'ani a cikinmu. Wa inni ara an tajma alquran. Ina ga kamata mu hada Kur'ani a wuri ɗaya domin kada ya bace. Hadha huwa al-ihtimam. Wannan shine kai matukan kula. Alhamdulillah. Wa hadhihi hiya al-muhimmat. Wannan shine muhimmi mai girma da anin sahabbai aka mutu aka bari da fama kuma da suke da Alqur'ani. Wa hadhihi hiya al-mashaghil. Wannan shine bize da ya kamata ce an samu musulmi akai. Wa hadha huwa alladhi kana yuharriqu al-uqul. Wannan anin kula da Qur'ani shine abin da ke anin ingiza hankulan sahabbai masu girma, Allah kara musu girma. Fa qala Abubakar, shi Abubakar ce, kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya kike son aikata wani abin da annabi bai aikata ba? Me yasa kike son wannan? Kana inda alqaumi manhaj. A wurin mutane suna da hanya da suke bi, ba suna yin abu sagaga ba ne. Shi yasa ya kamata ce ko manhaji da ake tafiya da shi kowace anin society, khususan idan yake Ahlus Sunnati wal Jama'a, ya kamata akwai inda aka nufa da mutane. Shi yasa limamin Ankara kai yake, haka kuma limamin Kumashi, haka kuma limamin Tamale, Oti, kowanne. Wannan shine manhaji da muke tafiyar da al'umma a kai, ba taba sake labaki wala tunani. Wannan yana faruwa ne a lokacin da kuke nan a hade, tsintsiya madaurinki ɗaya, na kasa na girmama na gaba, na gaba na girmama na bisa. Ta lokacin shega kaman an samu takatuf, an samu wannan haduwa, yunkuri wanda zai taimaka a yi a tafiyar da manhaji ɗaya, babu bambanci tsakanin wancan da wannan. Irin wannan na cikin wasu jama'a kamar Ikhwan Brotherhood, suna da wannan sosai. Irin shi kuma na cikin wata jama'a kamar Shi'a, suna da wannan sosai. Ba ka ganin su ma suna zama, ba ka ganin su suna haduwa, ba ka jin sunannakinsu, amma suna nan suna ta aiki, sun san juna, ba su yadda ma talauci ya ci su, balle ma wani ji su wai ba lafiya ko wani abu. Ta wannan shine manhaji da ya kamata ce kowa dibiya kansa. Misali, ka dubi kamar Tabligh, suna da manhaji da suke kai, ba su sauka da. To bai kamata sunna kuma ta je balbala haka ba, ya kamata tana da manhaji kamar da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke da manhaji da bisa kai aka dora kowa kuma ake tafiya. Me ya faru? Bayan Allah, nan Abubakar ce, kaifa af'al shay lam yaf'alhu Rasulullah? Me yasa zan aikata wata aikatacceniya da ma'aiki alaihi salatu wassalam bai yi ba? Kana inda alqawmi manhaj, suna da hanya, wa huwa alla mukhalafati li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada a saba ma manzon Allah, abin da bai yi ba ba yi. Fama zala Umar yuraji'uhu. Umar ya ce, eh, yana da rai, shi yasa ba tara shi wuri guda ba, yana nan ko ina, kuma yana cikin zukatan mazaje. Zukatan mazajen wurin ne kowanne yake, amma ba mutum guda da zaka je ka samu sura, mai sunan shi, Kur'ani sukutun na wurinsa, ba shi. Kai, bal ma ya wuya ka samu sura gaba ɗaya na wurin wani, shi dai ƙananan surori. Domin ana rubuta su ne bisa kan duwatsu, da bisa kan algalami, da bisa ga kan ainihin wasu busasshun itacuwa. Shi yasa za a zo da sura kamar Fatiha, za ka gane shi yana kan pickup ɗaya, rakumi ɗaya. Shi yasa ka yi kadan ka iya ka tara anin Kur'ani kai kada a gidanka, bai yi. Shi yasa cikin zuciya aka tara. To zuciyar da aka tattara Kur'anin nan, kamar da Allah ya ce, bal huwa ayatun bayyinat, bal huwa ayatun bayyinat, bayyinat fi suduril ladhina utul ilm. Yace bal, ka bari, ni da ne Kur'ani na na yi kare, inda na samu na aje shine zukatan mazajen ƙwarai, mutane na ni Allah. Shi yasa mahaddatan Kur'ani, kaji, mahaddatan Kur'ani Allah ya kiraye su ahlullahi wa khassatu, danji na kenan, kuma kebabbu ne, zababbu. Shi yasa wanda ya haddace Kur'ani, Annabi ya ce mana ya kusanci ya zamo ba annabi, don annabci ya kai baina labataihi, Ghaira annahu la yuha ilai. Da shi da annabi bambanci tsakaninsu shine ba annabi ana yi masa wahayi, yana ga Jibrilu a kawo masa ayoyi, amma shi wannan bai gani, ba yi masa wahayi. Wannan shine bambanci tsakanin mahaddacin Kur'ani da annabi. Ashe mahaddacin Kur'ani ba ƙaramin mutum ba ne a duniya, shi yasa girmama shi ya zama dole. Haka kuma hadisi zo ingantacciya, inna min ijlalillahi subhanahu wa ta'ala, na ga cikin girmama ɗaukaka Allah Ubangiji madaukacin sarki, girmama mahaddacin Kur'ani wanda yi shi sabida Allah, ba sabida duniya ba, ya yi ne sabida Allah. Sa'annan kuma da babban mutum mai hurhura, in kana girmama waɗanga mutum biyu, kamar kana girmama Ubangijin Allah ne madaukacin sarki. Allah ka ba mu dama iya yin wannan. Al'umman musulmai, to daga nan Umar na fama da Abubakar, bar a rubuta Kur'ani wuri ɗaya. Abubakar kuma ce ban yin abin da manzo bai yi ba. Ya dinga nuna mai in ba yi ba gashi gashi gashi, mun zo mu ba mun wadanda za zo bayan mu yaya za yi. Ha Ubangijin Allah ya sa Umar kuma ya fahimci, Abubakar ya fahimci, kamar kan da Allah ya anin wanke zuciyan Umar da wannan hikima. Fanzur ba'da zalika lil muhimmati wash sharaf. Fa ba'atha Abubakar Siddiq ila Zaid. Ka duba irin wannan babban abu wanda ba yi wasi da shi ba. Shi Abubakar ya aika a je a nemi masa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Da aka je aka kulkulo shi, wa qala lah, shi ce masa innaka kunta taktubu alqur'ana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka kasance kana cikin masu rubuta wahayi idan ya sauko ma ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da annabi kenan kuma ke da rai. Fanzur ma kana min alquran fajma'ahu. Duba abin da ya anin tabbata na alqur'ani, in so ka tara qur'anin duka wuri ɗaya. Wa man alladhi yuhaddithu? Abubakar khalifatul muslimin wa ma'ahu Umar waziruhu al-awwal. Su ake masa magana? Abubakar shine ogan duniya a zamanin gaba ɗaya. Dawa da wazirinsa na farko Umar, su suka kira Zaid dan yaro, suke umurtinsa, suke commandinsa cewa ka yi wannan aiki. Wa huma sahibal hukum, su ke riƙe da hukunci. Wa huma sahibas sabiqa, su kuma ne in farko farko a cikin musulunci. Wa huma sahibal fadl, su kuma ne ba irinsu a duniyan Allah bayan annabawa da manzannai. Wa huma sahibal ilm, su kuma ne masu ilimi tazara wanda yake ta wanza ta kai ko ina. Wa ma'a zalika lam yamna hadha kullihi Zaid ibn Thabit an yu'akkida lana al manhaj. Tare da shi Zaid bai shiru mashe da nuna musu hanya. Alladhi rubbiya alaihi sahaba, wanda aka anin gina sabai akai. Shi sa nace manhaji dole ne. Wa dhalika annahu qala, Zaid shi ce kaifa taf'ala shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku aikata wani abu abin da annabi bai yi ba? Annabi ya fi ku sani, bai ce a rubuta ba, me yasa ku za ku ce a rubuta? Aiwa in kuntum al-hakimaini was-sabiqaini wal-fadilaini wal-muqaddimaini fa inna hunaka ma huwa afdal wa akthar taqdiman huwa nahj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ku ka fi kowa, ku ke sama, ku addauku, ku a abin so, to ku tabbatar ku gane akwai abin da ya fi ku daraja da darajan da kuke kai duka, shine yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Hikmatun baligha. Shi yasa bayan Allah daga nan fama zala bihi, yanzu kuma sun shiga wahala. Umar yayi wahala da Abubakar sannan ya yadda. Yanzu kuma ana wahala da wanda zai rubuta, General Secretary Zaid bin Thabit na Qur'ani, ana wahala da shi, shi mai fahimci ya rubuta ya zama aiki. Abi da shi nan ya bi nan, aje da shi ne dawo nan. Hatta sharah Allah sadrahu, shi Allah ya zo buɗe mashi ma zuciyansa ya fahimci kamar kanda Abubakar da Umar kuma suka fahimci. Qala, daga nan shi ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah da ya halice ni, law kallafani naqlu jabal min makanihi lakana ahwanu alayhi. Wanda sun ce mini in doko wani tudu ne daga wani wuri zan aje wani wuri, tudu babban dusi, mountain, jabal, kamar Uhud, kamar tudun Koko mountain a Fajato. Da an ce ya doko wannan mountain ya zo ya aje shi wani wuri, wai da yana da sauƙi da aikin gada waɗanga manya guda biyu suka bashi. Allahu akbar. Ka duba irin girman Qur'ani a wurin sahabbai.
To wanda ke da wannan girma da Kur'ani ya zo na bai karantawa? Yanzu da za ka samu malamai sun kai da yawa suna zaune yanzu haka hali wasu na tafsiri, amma halwa ba su karanta Kur'ani, ba su ma fara karatun ba. Azumi ya kare bai sauke ba, shekara duka bai karantawa. Wani irin Kur'ani za ka fassara? Ko tarjama ba za ka iya yi ba. Allah kai mana kariya. Al'umman musulmai, أنه رأى أنهما مهمة عظمى وأنها قضية خطيرة، لأن فيها أنه يحفظ على الأمة كتاب الله عز وجل. Yana ga wannan ba ƙaramin abu ba ne, ai wannan ba babban abin danja ne a ce kai haka. In ni da zan rubuta ne kuskure ko da na harafi, wallahi na ɗauko bala'i na ba al'umman Annabi, kuma Allah zai tambaye ni. Shi yasa bai zamo ƙaramin aiki ba a wurin wannan bawan Allah mai girma Zaid ibn Thabit. قال: فجعلت أتتبع القرآن في الجلود. Yanzu shi na fara aiki, ina bin Kur'ani a bisa ga kan algalami algalami. Subhanallah. Al'umman musulmi, ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Da cikin kashi da kashi, da bishiya da bishiya, da dusi da dusi. Wa kana la yaqbalu ayatan illa bi shahidaini annaha kutibat bi amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace bai karɓan aya fashe wannan ayan nan an rubuta da umarnin manzon Allah, mutum biyu sun rubuta shi. In ya same shi wurin Malam Fu'ad a rubuce, ya kamata ya je wurin shugaban agaji Muhammad Idris kuma ya same shi a rubuce. In ya same shi wurin na'ibi na Dr. Kaluse na matasan ƙasar Ghana wurinsa, to ya kamata ya je wurin National PR Dr. Abu Dujana, ya je ya ainihin karɓi ya rubuta. Shi sa in bai same shi wurin mutum biyu ba a rubuce da amurin manzon Allah, ba zai karɓi ba. Kaga sari ko da kan da suke son Alkur'ani mai girma. Ta me ke faruwa? Bayan Allah masu albarka, masu sauraron mu, shi bawan Allah ya ci gaba yana wannan hali, ya ci gaba yana rubutawa, ya ci gaba yana hadawa daga nan da wancan, yana karɓan ayoyi bisa kan shaidu guda biyu an rubuta a gun manzo alaihi salatu wassalam. Shi ya zo kai ƙarshen Suratul Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Da ya zo kai kan wannan gaba, bai samu kowa ya rubuta shi da umarnin manzon Allah ba she mutum guda, kuma sharati da yayi bai karɓa shi dai wurin mutum biyu. Kuma sabai duka ba wanda aka sami wannan nanan a rubuce a wurinsa. Shi sa bayan Allah, daga nan abin ya fara hehehehe. To kaga nan ne mu'ajizan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo. Shi wannan bawan Allah wanda aka samu wannan aya a wurinsa babban mutum ne mai daraja, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna matsayinsa, shine Khuzaima, Abi Khuzaima. Annabi ya ce shahadan shi shi kadai yana sai kan shaidun mutum biyu. Da sabai suka tuna da wannan, shi kenan shi aka ce shi kadai ya sai matsayin mutum biyu, shi sa ayoyin a rubuta. Sannan aka rubuta. Menene labarin aka yi shi kadai ke sai matsayin mutum biyu? Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabi, da shi da anin Bayahudi suka yi kasuwanci. Bisa kan wannan kasuwanci tsakaninsu ne da manzon Allah, babu kowa tare da su. Bayan an gama kasuwanci, Annabi ya wuce. Abinda Allah zai tabbatar na girma da daraja shine tun lokaci bai kai ba, sahabi ya zo, wannan Bayahudi ya zo wa Annabi ba shi hakkinsa, abin ya zo musu abin nan. Annabi na kamar lokaci kuma bai kai ba. Bisa kan wannan, Annabi na faman fahimtar da shi, yana faman kau da kai. Shehu zai mai ce, ni na shaida kai da shi haka kuka yi. Annabi yi mamaki. Shi Annabi ce, to gashi wai ya shaida. Sannan wannan bakin Bayahude ya bar manzon Allah lafiya ya wuce. To wannan da wancan ba shine mamaki ba. Abin da ke da mamaki ke da girma shine Ubangijinmu Allah madaukacin sarki mai hikima mai kayatarwa ya iya yi wani gwanin ban sha'awa na hali wanda ba irinsa a rayuwa. Mai wannan gwanin ban sha'awa shine ya kokarta, ya yi fama, ya jawo, ya dafa shi, ya ce ma ainihin wannan bawan Allah, mai yasa kai min shaida kuma ba ka wurin? Bayan Bayahuda ya wase, shi ce ma Annabi, ya Rasulullah, ya kai ma aiki alaihi salatu wassalam, muna ainihin karɓan wahayi a wurinka.
A lokacin nan ba mu wurin, daga kai she mala'ika she Allahnka, she ka zo ka gaya mana, she mu yadda muna aiki da shi game da duniyanmu da kiyawa. She wanga batun duniya tsakaninka da wani, in ba mu gaskata ka nan gaba, ina za mu gaskata ka? Yasa ni na yi maka shaida don kai mai gaskiya ne, abin gaskatawa. Allahu akbar. Nan Annabi ya rungume sa, ya ce kai kada shaidanka shaidan mutum biyu ne a duniya. To ashe mu'jiza ne na manzon Allah don a kare wannan aya nan zuwa gaba. Wannan shine addininmu, wannan shine musulunci, wanda Ubangijin Allah ya anin bar mu a ciki. Al'umma musulmi masu cika da albarka. Kadhalika ma ja'a fi sha'ni Hudhaifa. Hudhaifa kuma irin wannan ya zo masa lamma kana fi biladil Arman, Armenia, wata kasa ne da take kusa da Turkey, akwai border tsakaninsu da Azerbaijan, bangarori na Russia, ana ce mata Armenia. Ran da musulmai suka je buɗe wannan karkara, ya dace Hudhaifa na cikinsu. Unguwa ne wanda yake gaba da wannan unguwa, mazaunan wurin unguwa ne yawan tuddai, mazaunan wurin kuma Krista ne. Shi sa suna so karɓar musulunci sannu sannu a hankali. Na taɓa ku labarin Armenia, shine Armenia, lokacin da nake ba ku labarin kissan Salman al-Farisi. In ka koma cikin YouTube ko ka koma cikin mai sunan shi Facebook, za ka ga wannan yana nan a ciki. In ba ku manta ba, al'umma masu albarka, Allah ya kara muku kuma ya karba muku azuminku, kamar da nake addu'a nema Allah ya karba mani kuma ya sa mu kare lafiya. Menene abin da ya faru daga nan? Abu ne mai gwanin ban sha'awa cikin ababa masu kyau. Su ne ababa da suka faru. Me wannan ababa? Ku saurara don ku ji. Da Hudhaifa ya dawo, ya dace lokacin Abubakar ya mutu radiyallahu anhu, Umar kuma ya mutu radiyallahu anhu, lokacin shugaban shi shine Uthman ibn Affan Dhunnurain. Qal, shi Hudhaifa ya je wurin Dhunnurain shugaba, ya ce: "Adrik ummata Muhammad qabla an yakhtalifu fi kitabihim kama ikhtalafat al-yahud wan nasara." Ya ce, ya kai Uthman ibn Affan, yi gaugawa ka riski al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin littafinsu tun ba su anin yi sabani kamar da Yahudu da Nasara suka yi sabani ba. Fa jama'a Uthman radiyallahu anhu al'umma ala mushafin wahid. Nan ne Uthman ya anin tara al'umma duka bisa kan Alqur'ani daya. Wannan shine tara Qur'ani kuma ta biyu da ya tara su bisa kan Alqur'ani daya. Me yasa? Don asali shi Qur'ani an rubuta shi ne haka. Shi yasa in ka kai wani harafi kamar ta, ba ka iya ganewa ta'un ne ko ba'un ne ko tha'un ne ko yayi ne. Shi waɗanda suka zo da manzon Allah. Shi yasa misali ka kai ithm, she ka gane shi, shin itm ne, ibim ne, iyim ne, ba ka iya ganewa. Haka dai kenan, daga baya aka sa musu shakali. To shi sa daga nan she ya ce a yi gaugawa a saki mutane, ya sa aje Kur'ani daya, a yi alamomi da za a gane shi, shikenan. Shi Uthman kuma ya karbi wannan, she ya bar aka rubuta littafi Alkur'ani kashi uku. Lokacin duniya duka Kur'ani kashi bakwai ne, guda bakwai, seven. Ya aika wani zuwa ga Makka, ya bar wani Madina, ya aika wani zuwa ga Basra, wani zuwa ga Kufa, wani kuma haka dai ya aika su a duniyan Allah. Kur'ani ya te ko ina. Shi sa Kur'ani shi ka zo gari gaba daya kamar Accra, Kur'ani guda ne. Ga ni'aman Allah ya kai yau gida dai shi ka samu Kur'ani 1000, kuma araha, ba littafi da ke da araha ya kai shi. Amma ka iya ka shiga gidan wani musulmi ba Kur'ani, ka shiga dakin musulmi ba Kur'ani, dakinsa babu Kur'ani, shago babu Kur'ani, a mota babu Kur'ani. Kai sunanka wayo, musulunci bai san da zamanka ba. Baka san ma me kake ciki ba. Wa ya zo ka da ka duniya? Me yasa ma aka zo da ka duniya? Kai ba ka sani ba. Allah kai mana kariya da irin wannan dauda. A ce kitabu rabbik, littafin Allahnka ba shi tare da ka. Fajtama'atul umma wa kanat kulluha mutawatira, juhuduha munshaghila afkariha bi kitabillah azza wa jal. Aka jama'a Qur'ani gaba daya daidai ku tun daga sahabi wani zuwa wani zuwa wani, aka bi kai aka rubuta kamar kan da Annabi ba dukansu. Sun yi fama sosai, sannan aka yi wanga aiki mai girma wanda yau muke ganin shi sauki a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Bayan Allah, bayan wannan da wancan, tahkimu sahaba radiyallahu anhum lil Qur'an al-Karim fi jami' ahwalihim. Sahabbai cikin komarinsu da Qur'ani suke yi, komar ba abin da suka bari. Ja'at mar'atun ila Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Mace ta zo wurin Abubakar, As-Siddiq, sahabi mai girma, shugabanmu banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da suka zo wurin, ta zo wurinsa, wahiya jiddatun tas'al mirathaha, ta zo ta kai matuƙar jin zafi da masasi, tana tambaya game da anin gadonta. Wa zalika ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mutuwar Annabi. Fa qala Abubakar, Abubakar shi ce: la ajidu laki shay'an fi kitabillah. Ki dai cikin wannan gado ban ga wani abu cikin littafin Allah ba, na baki cin gado. Nahnu indana alquran nabhathu fihi wa nahkum bih. Mu muna da Alqur'ani ne, ciki muke nema, ciki ko muke hukunci. Shi yasa da mun nemi shi mu hukunci da shi. Faqama rajul wa qala, shi wani cikin sahabbai da ya tashi ce: inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na ji manzo alaihi salatu wassalam, yaj'alu laha sudus, yana ba mace one sif. Ai shi yasa ita wannan macen nan wanga tana cin gado, don na ji manzon Allah ya ba irinta. Qala: wa ma'aka man yashhad bi dhalik? Abubakar ce: shin kana da wanda zai maka shaida bisa kan haka? Fa shahida rajulun, shi wani mutum ya tashi ce: ni ma na shaida. Fa amda Abubakar radiyallahu an, shi Abubakar ya tafi da hukunci kamar da suka fada. In ba haka ba, da ya duba cikin littafi Allah bai gani ba, ya hana ta. Amma da dan wansa sahabi ce: na ji manzon Allah ya ba irin ta one sif. She Abubakar ya ce: kai, na yadda da ka, amma she na samu wani ya yi shaida bisa kan naka. She wani tashi ce: ni ma na ji an yi haka. She Annabi ya ce: to shikenan. Abubakar ya ce: tunda Annabi ya yi, to ni ma na yi irin shi, ku bata one sif. Allahu akbar. Wa min dhalika ta'lim Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ga ciki karantarwar manzo alaihi salatu wassalam, kama fi hadith Mu'adh lamma ba'athahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman, fa innahu qala la, na ga ciki karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranan da ya aiki Mu'adh zuwa ga kasan Yaman, ya ce masa, qala la bima taqdi? Yanzu aka je ƙasar Yaman, ni ba ni wurin. Za ka bar Madina ka yi tafiya har kasa kasa, tafiya mai tsawo, za ka je kudanci, kamar su manzon Allah suna Boko, za ka baro Boko ka zo Accra, kai ne oga, kai ne liman, kai ne babba, ba phone, ba wani abin da za ka nemi hukunci. Idan an tambaye ka, ka call wani malami, ba shi. Sha Annabi tambaye shi: to yanzu da na baka hukunci, zai ka kula da mutanen Yaman, idan ka kai wurin su, bima taqdi, da me za ka yi hukunci tsakanin su? Fa ajaba bi kitabillah, da littafin Allah. Qala, sha Annabi tambaye sa, fa in lam tajid, in ka duba littafin Allah baka samu ba, kamar da Abubakar ya duba littafin Allah bai ga kamar mace da ke gaban shi nan ta ci gado ba. She ya tambaye shi: yaya za ka yi? Qala fa bi sunnati rasulillah, da sunnanka ya kai ma'aiki, da shi zan yi aiki. Qala, she ya ce masa, fa in lam tajid, to in baka samu fa? Qala ajtahidu ra'yi wala alu, ya ce zan yi kai matukan ƙoƙarin hada Qur'ani da hadisi don in fidda wani ra'ayi da yayi daidai da anin ababa da Qur'ani ke buƙata, maqasid shari'a kenan, usulul fiqh. Shine wannan bawan Allah ke nufi da shi daga nan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sahabbai masu girma, Allah kara muku karamci, kun yi mana aiki. Fa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sadri, shi Annabi bugi cirginsa, wa qala, shi ce: alhamdulillah, na gode ma Allah, alladhi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lima yurdi rasulullah. Yace na gode ma Allah da ya sa manzon manzon Allah, ai wanda Annabi aike shi ya zama mu manzo kuma manzo, shi sa manzon manzon Allah ne da Allah ya bani annabci. Na gode ma wannan Allah da ya sa wanda ni ma na aike shi ya yi masa ilhami na fahimta, ya gano yayi musulunci za ta tafi. Cikin waɗanga ne malamai suka fi da hukunce-hukunce da dama, su Imamu Malik bin Sirina, Sa'id bin al-Musayyab, Abu Hanifa, Hanbali da Shafi'i, ga sunan dai. Duka cikin irin waɗanga hadisai da maganganu ne suka fitar mana ilimi masu yawa, wanda yau muka samu kanmu a kai, muna cikin halin sauki, ba matsala. Hakaza kana alquran wa huwa daidanuhum. Haka Alqur'ani ta kasance ita ke ainihin abin da suke dandanawa da ita, ai suke tabitabi da ita, ita ne abin da suke tafiya a kai, ba su kaucewa gabarinta. Wa huwa mashghalatuhum, shi kuma ne abin da ya shagaltar da su. Wa huwa muhimmatuhum, shi kuma ne muhimmin su mai girma. Wa huwa hakimuhum, Qur'ani kuma shi ke musu hukunci. Wa huwa alladhi bihi yatasharrafun, da Qur'ani kuma Suke samun ɗaukaka, wa yushrifun, da shi kuma suke anin ba mutane daraja. Idan an yi Kur'ani a wuri, to wannan Kur'ani shi zamo daraja da mutane. Wa yuqaddimuna wa yu'akhirun, suna ciya gaba kuma suna anin ka baya da Alqur'ani. Walidhalika kanat hadhihi suratu al'azima, shi sa wanga sura ko wanga labari mai girma fi hayati sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin rayuwar waɗanga sahabbai masu girma, masu daraja, masu ɗaukaka. Al'umman musulmai, to daga nan za mu karasa in ya so mu sai da zancenmu nan. Ihtimamul ummatul islami al-Qur'an al-Karim, al'umman musulmai gaba ɗaya da irin gudunmuwa da suka ba Alqur'ani mai girma. Walaysa hadha al-amr murtabitan bi siratin aw bi hayati sahaba fa hasib. Ba sahabbai kada ne suka riki Qur'ani da girma ya kare, bal kana hadha sha'nul umma fi suwarin kathiratin min ahwaliha. Al'umman Annabi Muhammad gaba ɗaya ta gaskiya masoyansa, wannan shine sha'aninsu, wannan shine halinsu gaba dayanta. Wa in kana min dhalika abra al-usur ma yazidu wa ma yanqus, sai dai shekaru da ke taucewan akwai mamakayyan suna karuwa, akwai kuma wasu suna raguwa. Lakin la budda min an nu'arrifa anna al-umma murtabitatun bi kitabillah irtibatan wathiqan abra qurunin mutatabi'a. Lalle kan al'umma tana riƙe da littafin Allah mai girma, riko mai kyau, kuruni, shekaru aru-aru, har ya zo kai mu yau akwai masu riƙe da shi riko na fitan hankali, kamar kanda Gaskiya TV yau suka mai da Kur'ani ya zama musu gaba-gaba, suna faman tallata shi, suna kashe mata kuɗi a cikin West Africa gaba ɗaya. Ashe lalle kan al'umma ba ta guje ba, tana kula da Alkur'ani. Kan Gaskiya ta zo, akwai Almuntada Al'alamil Islami, waɗanda suka assasa da shugabanni da suka yi gaba, kamar irin su Uthman bin Uthman, wanda Allah ya kiraye shi mujahidi babba, ya yi mana dawainiya, mu duka muka samu Qur'ani muka haddace. Ubangijin Allah ya musu karamci da aljanna, ya sa su kare lafiya. In suna cikin daɗi a kabari, Allah kara musu. In suna cikin ba daɗi, Allah muna rokanka ka ɗauke musu wannan wahala. واحتفاء واهتماما عظيما من الأمة المسلمة عبر القرون بكتاب الله عز وجل. ولعلي أضرب أمثلة أشير بها إلى ما مضى على سبيل المثال. Yace zai buga misali ga abin da ya wuce. Unzur ila ihtimam al-ummati bil Qur'an min khilal al-ulum al-qur'aniyya. Duba kan da al'umma suke riƙe da Alqur'ani da anin iliminsa daban-daban wanda yake ya yalwa, wal mu'allafati fiha, da irin littattafai da ake bugawa a ciki. Wallahi kayi kadan ka iya ka kidaye adadin littattafai da aka buga game da Qur'ani, na jiya har da na yau har na gobe kuma ana gujewa. Domin kana cikin kidayewa yau yau, kana son ka ga adadinsu, ka samu mutum sun fi miliyon kuma suna cikin rubutawa don su karɓi masters, don su karɓi kaza, don su samu daraja kaza. Suna ta rubutawa ne, rubutu da bai sayawa kuma bai da ƙarshe. Al'umman musulmai masu cika da yawan albarka, har wa yau, kam min at-tafasir ullifat منذ عهد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Littattafan tafsiri nawa ne? Ga Qurtubi, Ibn Kathir, ga sunan dai daban-daban, ba su da iyaka. Wan naql anha, haka kuma aka ɗauko daga wurin zuwa ga nan. Unzur ila ihtimam al-umma, duba irin faman al'umma wurin ɗaukan Qur'an daga nan zuwa nan. Fa innaka lan tuhsa, baka iyawa. Wanzur kam allafu fi mubhimat al-Qur'an, nawa aka rubuta a cikin littattafan Al-Qur'an, wa fi ulum al-Qur'an, da cikin ilimi na sanin Qur'an, wa fi i'jaz al-Qur'an, da cikin gagara koyo da misali ta Al-Qur'an, wa fi balaghat al-Qur'an, nawa nawa aka rubuta littattafai game da iya magana da alkwansi na Al-Qur'an, wa fi nawasikh al-Qur'an, nawa nawa aka rubuta littattafai bisa ga kan wasu ayoyi wanda Qur'ani ya tabbatar da shi amma an share hukuncinsa, wasu kuma hukuncin na nan amma an share karatun shi a cikin Qur'ani. Waɗanga duka malamai sun. Wa fi mushkilatul Qur'aniyya, mashakil, irin ababa da ke ciki na anin problems da mutane ke gina cikin Qur'ani, nawa nawa aka rubuta, aka fidda waɗanga dauda a ciki, aka kawo su sauƙi, kamar irin mu'allafat na Shatibiyya da irin wanda waɗanga malamai suka buga na Qurra, gashi nan dai ba ta da adadi. Wa fi kulli darbin min ad-durub, bal hatta ربما كأن الإنسان يتصور أن لكل حرف اهتماما ورعاية. Har ya zo kai wannan iya zama kurum ya ce kowace harafi ɗaya, one alphabet a Kur'ani yana da anin manufa da abin da ya sa, kuma ya shiga ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, sai ka gan cikin rubutawan littafi dungun ko littattafai dungun suna magana kan anin harafi ɗaya. Misali kamar alfa'u fil Qur'an, sai ka samu littafi an rubuta shi a cikin risala na ilmiyya, Ma'anan shi, abin da aka rubuta fa'u da ke cikin Kur'ani, ina take, me ake nufi da ta, wani irin taka rawan gani ta yi, an buga littafi kan waɗanga duka. Mawaqi'ha al-i'rabiyya, matsayinta cikin i'rabi da matsayinta cikin lugha, waɗanga duka an aje su. Fal Qur'an bahar, Kur'ani teku ne wanda yake ba san karshensa ba. Walidhalika tuwajjahu al-ihtimamu biha, bi hadha al-Qur'an al-azim. Shi yasa ake faman a kaima wannan Alqur'ani mai girma babban abin da zai zama muhimmi ne ana ihtimami da ita. Wansabat ilai juhudul umma, shega al'umma gaba ɗaya ta zubu bisa ga kan ainihin wannan fama, bi suratin lam yasbiq ilaiha, kan wata hanya da ba wani littafi da aka taba yi balle a ce musulmai sun kwaikwayo daga wurin. Kur'anin ne kurum ya sa su. Walam yakun laha mathilun mutlaqa, ba irin ta gaba ɗaya a duniyan Allah. Fama laqiya kitabun min at-tawthiq war ri'aya, ba wani littafi da ya samu na tantance shi da kula da shi da kuma ainihin kiyaye shi, thumma sharh wal inaya, ya kuma samu bayani da kuma kula, wa tafsil, sa'annan da rarrabe, ma laqiya al-Qur'an al-azim, abin da Al-Qur'ani ya samu, ba wannan littafi. Li'anna al-ummata shaghalat wartabatat bih, don al'umma ta shagaltu da Qur'ani, ta kuma dauru da Qur'ani. Wa kana huwa alladhi yusayyiruha fi kulli sha'nin min shu'unil haya. Ita Qur'ani ita ke jujjuya al'umma a rayuwanta, a cikin rayuwa ta yau da kullum. Walidhalik, shi sa bisa kan haka, qasasun kathiratun jiddan wa waqa'i'un mutafarriqatun abra tarikh. Akwai kissoshi masu yawa da kuma ainihin ababa daban-daban waɗanda yake suna da yawa a rayuwa, haythu najidu fiha, a lokacin da muke samun cikinta, annal Qur'ana, cewa Alqur'ani mai girma, kana huwa alladhi yuhaiminu ala hayatil mujtama'at al-islamiyya, shi ke shirya rayuwa na rayuwan a tattarin al'umman musulmai, khasatan fima ya ta'allaku fil hukm bil Qur'an, bari ma in ya kai inda ake neman hukunci da Alqur'ani, to Alqur'ani ita ne. Wa indama naqulu dhalika naqulu inna ad-dawlata al-islamiyya, kamar muna ce muku ne a lokacin da muke wannan magana, inna duwal al-islamiyya, hakikanin cewa garuruwan musulunci, min al-khilafati ar-rashida, tun daga ainihin shugabancin khulafa'ur rashidin, waɗanda suka wuce guda hudu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ba abin da suka doki suka rule duniya, ba wata constitution shi Alqur'ani. Haka kuma al'umawiyya, khilafa na Umawiyya, sarautansu sun ci sun ba shekara 100 baya, da Qur'ani suka rule, shine dusturinsu, ba wani parliament shi Alqur'ani. Wal Abbasiyya, khilafa Abbasiyya ita ma ta zo qurun, shekaru da yawa, ita ma ta yi hukunci shekaru da yawa da Qur'ani, ba wani abu. Wa ma ja'a ba'daha, da wasu hukumce dalilai da wasu al'umma kuma da suka yi hukunci, kal Uthmaniyya, hukuncin nan da aka yi na mutanen Turkiya, su kuma da Qur'ani suka yi aiki. Fil asli la tahkum illa bi kitabillah, a cikin asali gaba ɗaya ba wani hukunci da aka yi kusan shekara 1200 zuwa 300, ba wani littafi da aka rika shi Alqur'ani. Shi kuma ya move duniya, ya motivating shi, ya kai duniya inda yau ake gani na ayi lore, na ayi jirgin sama, na ayi magani, na ayi operation. Duk wanga aiki aikin Qur'ani ne. In ka zauna da Yahudawa za su gaya maka sace ilimin suka yi, suka tarjama, amma tare da shi asalin da suka sace yana nan, ana kawo su, ana burburo muna da su, bayan suna faman gani da ya kamata ce kakanni sun kona su, amma bai yi kakanni su kona, domin tarjama da suka yi ma littattafan nan yana bambanta da bambantan shekaru. Shi ga an yi mai wani tarjama kuskure, domin Larabci ta cika, amma nasu Turancin kadan ne. Shi yasa sai su je su yi tarjaman wata kalima, shi ga kaman wannan kalima da yawan shekaru, shi ga ba ma'anan shi kenan ba. Shi ya hana su kona waɗannan littattafai, amma an fara tono su, ana bulbulo su, har ma labari ya zo Kur'ani da aka yi amfani da shi a lokacin Manzon Allah da sahabbansa masu girma, an ga wannan Kur'ani a rubuce a cikin wani ɗayan library su wanda yake suna boyewa. Ashe wannan na nuna mana cewa lalle kan Alkur'ani ita a asali, walam yakun hunaka shay'un akhar, ba wani abin da mutum ke da shi, wala hukum ko wani hukunci, wala qanun ko wani law da ya aje wad'i, wala mabda bushra ko wani farawa wani abu na albushra. Wa innama ja'a dhalika kama sa'ahki fi akhir alhadith, kamar da zuwa karshe magana, dukkan su Qur'ani ya zo da su, da Qur'ani aka zauna. Shi yasa da aka zauna za wani sabon constitutions, shi a duba irin kan da suka yi ma Yahudanci da Nasaranci, shi suka yi irin shi.
In Kur'ani ya ce a yi aure hudu, sai su ce aure hudu bai da kyau, ya kamata a doki mutum guda. In Kur'ani ya ce a ba mace rabi na gado, a ba namiji full, sai ce Kur'ani ya yi rashin adalci, sai su kawo opposite. Kur'ani ya ce a yi aure maza, mata su auri maza, su suna ce a'a, namiji ma ya iya auri namiji, mace ta ta auri mace don a zauna lafiya. Waɗanga ababa duka opposite down ne kurum, ba su iya sun kirkiro wani abu sabo ba, sai dai su ainihin mamande ma Kur'ani, su ainihin create wasu ababa. Na ba ku labari a bisa ga kan wannan kujera a lokacin da corona ta zo, sun kasa kawo hukunci. Farkon emergency abin da suka doki wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka doki. Annabi ya ce, "Iza nazala ta'un," idan wani alloba ya sauko ma gari, to waɗanda ke ciki su fita, waɗanda kuma ke waje kar su shiga. Shikenan, da shi aka fara daga Wuhan. Shi yasa waɗanda ke ciki an sare garin gaba ɗaya kar su fita, waɗanda kuma ke waje an hana su shigowa. Wannan duka ilimi ne na addinin Musulunci wanda ya kamata duniya ta jinjina ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma tare da shi makiyan ƙwarai su sun ainihin ajiye adalci ma'ajinta, don da aka buga littafi manya-manya guda 100 da aka samu a duniya, Annabi Muhammad shine number 1. Ashe wannan na nuna cewa lalle kan sun yi ma ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalci. Nan za mu sai da zancenmu na yau da fatan alkhairi zuwa ga kowa. Allah ya hada mu gobe lafiya. In mun hadu gobe, insha Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tashi bisa kan ash-shumuliyya fi kitabillah azza wa jal. Shi yasa muna nan tare da kowa yau. Lalle kan bai yi, ya ke bawan Allah, ka ce za ka ainihin zauna ka koma ga Allah, ka nemi abin da ke wurin Allah bisa kan wani huska ba da Qur'ani ba, bai yi. Shi yasa in duniyanka ya yi kyau, Qur'ani ne. In ba ta kyau ma, to ka ba Qur'anin baya ne. In kiyama ya yi kyau, Qur'anin ne. In ba ta yi kyau ba, to ka ba Qur'ani baya ne. Shi yasa ina gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, da fatan alkhairi zuwa ga ku dukanku. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa ila liqa'in akhar insha Allah. Bayan Allah, ina kuma sake tuna muku, har wa yau muna ainihin kiranku. Akwai bayan Allah da Allah ya sa aka yi explosion daga can Bogoso a Piatiek, wanda an kwashe su an je an zuba wani daji, nan ne ake rayuwa, suna nan. To azumi ya zo, wahalan azumi, wanda ke da cikin wadata ma ya yi kari, balle waɗanda ba su cikin garinsu, gidaje ya ƙone ya tarwasa. Shi yasa bayan Allah, abinci muke so ba kaya ba, abinci da za a kai musu, shinkafa ne, siga ne, duk wani abin da yake yana nan, ta dabino ne, wanda ke nan a kawo, in kuma kuɗi ne a taimaka, domin muna son mu kai musu ziyara. In Allah ya yarda, ranar Asabar mun kai musu ziyara, mu kai musu ziyara tare da ku, da arzikinku, da karfinku. Hadha al-ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.